Premier Radio.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na hira ta musamman. Shirin da ke zuwa muku daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM, inda mukan tattauna da bakinmu waɗanda suka gajiya suka ga yau, kuma cikin yardar Allah suke mana irin hasashen abin da zai iya wakana a gobe, musamman ma idan muka duba da irin yanayin da ƙasar nan take ciki. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka, yau ma Allah ni ne ya nufa zan jagoranci shirin, inda yau ɗin ma muka yi nasarar samun ɗaya daga cikin dattijan ƙasa waɗanda za mu tattauna tare da shi a wannan gaba. Yau muna tare da Suleiman Yusuf Doguwa, wani tsohon ma'aikacin banki, sannan kuma za mu ji irin yadda ya rayuwa da kuma irin karatuttukan da aka yi har ma da aikace-aikacen da aka yi a bankuna. Don haka yanzu kai tsaye za mu kasance tare da shi daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ne muka barka da zuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Suleiman Yusuf, an haife ni a cikin garin Doguwa.
Doguwar Giginya.
Doguwar Giginya, 1949.
To, a batun ilimi, batun karatu, yaushe aka fara karatu?
Mun soma karatu, na soma karatu a elementary na Doguwa a 1958. Akan yi karatu daga aji ɗaya zuwa aji huɗu. An gama daga aji ɗaya zuwa aji huɗu, za a yi jarrabawa, daga nan kuma sai a je Rano Primary School. A nan kuma a yi aji uku. Bayan an gama aji uku, za a yi jarrabawa ta zuwa makarantu daban-daban na ƙasa, inda za ka je ka yi karatu, inda za ka samu ka yi WAEC naka. To, in aka yi jarrabawa a wannan makaranta, za a zo Government College. Mun zo Government College Kano, wanda ake kira yanzu Rumfa.
Rumfa, na'am.
To a nan kuma za a yi interview. Daga wannan interview, daga nan za a aika wanda suka ci, a aika su gurare daban-daban. Ni dai a lokacin nan, Allah ya sa na ɗaya daga cikin wanda suka ci zuwa Government College Keffi.
Na'am. Keffi ta jihar Nasarawa.
Wanda take jihar Nasarawa.
Na'am. Masha Allah.
To daga nan ne na yi karatu har zuwa daga secondary, daga aji ɗaya har zuwa aji biyar.
Na secondary.
Na secondary school. Bayan Kefin Ɗanya Musa.
Ta Kefin Ɗanya Musa kenan? Na'am.
Eh.
Na'am.
Kefin Ɗanya Musa.
To madalla, kafin mu ci gaba, watakila ita wannan firamare ko elementary da ka kira ta, za ka iya tuna waɗanda kuka yi aji ɗaya tare da su a can Doguwa?
Eh.
Na'am.
Mun yi aji ɗaya da mutane da yawa. Kuma shi akwai, muna da Abdu Aliyu, wanda shi har yanzu yana raye.
Masha Kuma yana Doguwan?
Shi ma. Yana Doguwan kuma.
Masha Allah.
Shi ya zama malamin makaranta ne.
Na'am.
Muna da Shu'aibu Rogo, wanda shi Allah ya mishi rasuwa.
Allahu Akbar.
Muna da mace wanda ita na faɗa maka wanda muke kusan kujera kujera
Na'am. Kujera ɗaya. Allah sarki.
Na ce da ita Ladidi, ita ma tana nan a Doguwa. Sun aure da sauransu, ina jin ita ma tana nan raye. Wannan shine waɗansu daga cikin mutanen da muka yi karatu da su. Akwai Musa, akwai su dai da yawa
Wanda aka yi karatu tare.
Wanda aka yi tare a aji ɗaya zuwa aji huɗu.
To, masha To, a can sakandare Kefin Ɗanya Musa, ya aka yi da karatu a Kefin Ɗanya Musa?
Gaba ɗaya. Alhamdulillah. Ita Government College Keffi, wato makaranta ce wanda yake, ina ganin a tunanin da aka yi da Barewa ne take, inda nake jin labari. To daga baya kuma sai aka ƙirƙiri Government College Keffi. To ita yawanci Mazauna tsakiyar Najeriya, su ne major, su ne manyan suka fi abin nan zuwa waccan makaranta.
zuwa waccan
Kamar mu da ke muke na arewa nan sosai, muna zuwa ne kamar representative haka.
To.
Kowace jiha akan bata mutane da ɗaya ne suka koma uku uku. So daga nan za ka haɗu da kowane yare a gurin. Har da ma wanda ke ba 'yan arewan ba, ai ba ɗan, yes, ba 'yan arewan ba. Mun haɗu da mutane da yawan gaske, ƙabilu kala kala, kuma mun zauna da su lafiya. Akwai wani irin system da akan yi a menene zan kira shi, wanda ake sa in ka zo, za a baka mai gida. Shi wannan mai gidan, shi ne kai ne yaronsa.
To.
Kowanne Asabar zai baka, na farko dai kai ne za ka riƙa kai mishi ruwa A abin nan, a wajen cin abinci.
To. Na'am.
Ruwan sha. In ya gama cin abinci da cokala. In ya gama ci kuma ya bar maka ka ɗauka ka dawo da shi. Kuma kai ne mai wanke mishi kaya, sawan shi.
A cikin malaman makaranta ne ko dai kawai a mutanen gari ne?
A'a, a 'yan makarantar ne.
O, a 'yan makaranta ne?
Eh, wanda senior naku kamar daga ɗan aji ɗaya wanda za ka fara bauta daga aji huɗu ne har zuwa HSC.
Senior, eh, na gane.
Za a rarraba ku.
To.
To haka tafiyar take.
Masha Allah. Kuma kai ma an baka naka mai gidan?
Eh, ƙwarai kuwa.
To.
Eh, an bani mai gida. Ni mai gida na a kusa aji ɗaya an bani Rotimi. Rotimi Isimi. Mutumin ban sani ko Ondo ne ko Kwara ne. Aji biyu kuma aka bani wani ko Istifanus ne, shi ma ɗan Southern Kaduna.
Kaduna.
To daga nan kuma sai ka zama free.
Shikenan.
Aji uku kana free ne.
Na'am.
Daga aji uku zuwa aji huɗu kuma sai kai ma sai ka soma samun naka.
Sai a baka kai ma.
Eh, sai ma sai a baka naka.
To. To kai ma an baka naka, ɗan arewa aka baka ko ɗan kudu?
A ɗan arewa ne dukansu. Eh, ɗan arewa ne.
To masha Allah, wataƙila ban sani ba, duk da dai na san karatun sakandare wato darussa ake kawowa daban-daban daban-daban ake koyarwa. To amma wanne ka fi mai da hankali a kai, wanne ka fi ba da ƙarfi?
To, a kusan ce Keffin, Government College Keffi ta fi ƙarfi gaba ɗaya akan sciences.
To, yawwa. Na ɓangaren harkar kimiyya.
Eh, harkar kimiyya. So an fi koya su biology, chemistry, physics, da sauransu haka. Amma su ne dai major abubuwan da ake koyarwa a ciki.
Masha Allah.
Don ba za ka, na tuna duk kafin ka fita sai ka je ka akwai practicals. In ka ga labs nasu inda ake koyar da abun nan.
Ɗakin gwaje-gwaje.
Gwaje-gwaje. Ba abin da ba za ka samu ba. Kai ba na jin university na yanzu suna da shi.
Ikon Allah.
Ko mu nan za a haɗa su ammonia gas, you know, ɗan yi ɗan bindiganta, you know, da sauransu haka. Da su alkaline da duk dai abubuwa. In biology ne ma ga su nan plant iri-iri, ga wanda za ka sa shi a ruwa a lokaci kaɗan ka ta tashi da sauransu haka. Komai da komai dai ana koya shi.
Na'am.
Amma kuma yawanci duka kusan malaman Turawa ne. Turawa ne. Na san wanda yake dai ba Bature ba, shi ne wanda ya koya mana woodwork.
Harkar aikin kafinta.
Aikin kafinta. Shi ne zan ce ba ana ce mashi Mr. Bankole.
Na'am. Bayarabe ne ke.
Bayarabe ne shi ma.
To madalla. To madalla, a wace shekara ka kammala sakandare?
Na gama secondary school a 1969.
Na'am. Masha Allah. Madalla.
69.
To daga nan sai aka ina?
Daga nan sai na tafi, sai aka Sai muka ci jarrabawa. Nan ma duk rarraba mu ake according to abu a inda suka jarrabawa da sauransu. Amma ni na zo nan Government College Kano, na yi abin da ake kira HSC, Higher School Certificate. Aji biyu, shekara 2 ake.
Shekara 2 ne.
Na karanta Economic Geography da English.
Masha Allah. Masha Allah. To, ita kuma ka kammala wace shekara?
Na kammala daga 1960, 1972. 1969, 70, 72.
Ka kammala. Masha Allah. Alhamdulillah. To, daga nan sai aka ina?
To, daga nan to a lokacin nan akwai gap, akwai abin tazara kafin ka je university da sauransu haka. Kuma a lokacin nan kuma ana neman ma'aikata wanda za su zo su riƙe ayyukan gwamnati idan babu ba mutane.
Ba mutane.
To sai abokina, ana ce Allah ji kansa, Salisu Muhammad, sai ya ce mu je Bank of the North.
Na'am. Bankin Arewa.
Bankin Arewa. To dama ma kafin ma ka fita, ma'aikatu kala-kala, bankuna ne, kamfanoni ne, UTC, UAC, su menene, dukkansu za su zo makarantar. Su ce da Allah in kun gama ku zo ga aiki.
Ikon Allah.
Ku zo ga aiki. To shi wannan abokin nawa mun daɗe da shi a Keffi ɗin ma kusan ce tare muke. Har muka yi HSC ma gaba ɗaya tare muke. To babansa, kawunsa, shi ne secretary na Bank of the North a wancan lokacin. Late Zakari Muhammad. Solicitor General ne ina jin da a nan Kano.
Na'am.
To sai ya ce, sai muka je, sai ya ce mata ai kuna gama jarrabawa ku zo kawai ku kama aiki.
Na'am. Ikon Allah.
Ga kuma Kano State su ma sun ce sun bani offer in zo in kama aiki.
To.
A Ministry of Finance.
Ikon Allah.
Shi ma ce assistant revenue officer ne ko menene haka. Albashinsu ma ya fi na Ya fi na bankin.
Ya fi na bankin.
Amma saboda alaƙar mu da shi abin nan abokina da kuma shi wannan, sai muka ce mu je bankin kawai.
Shikenan.
Sai muka je banki muka kama aiki.
Allah ya yi a nan za a yi.
Allah ya yi a nan za a yi.
Masha Allah.
To muna ciki sai aka fito da ABU, sai ta fito da abin nan wani middle manpower courses. An ce babu mutanen da za su zo su cika gap na abin nan na guraren ayyuka. Sai su ƙirƙiro da abin nan da ake kira diploma course a nan Kongo.
Na'am, a Zaria.
Accountancy, banking, insurance, law. Wayannan courses guda huɗu sai suka fito da su. To da suka fito da su, sai su Bank of the North suka ce, suka ɗebe mu, ina jin ko mu shida ne ko mu nawa ne, suka yi sponsoring namu. Suka ce mu je mu yi wannan Wannan course ɗin.
Wannan course ɗin.
To kaji zaman mutum kenan a aikin banki.
Haka. Haka.
To da
Kuma kuka je kuka yi
muka je muka yi course, muka dawo. Muka yi training, ka bi duka departments haka, kana ganin inda abubuwa suke tafiya a banki. Bayan an yi wannan kuma sai a posting naka zuwa gurin da za ka zauna kai aiki. Bayan mun gama wannan training, ni sai aka yi posting na Bauchi.
Na'am.
As accountant. To da can a can Bauchi ma accountant ɗin ma na ji ko secondary school ma ba shi da shi.
Ba shi da shi. Ikon Allah.
To, sai kuma kai ka je ga ka da har kana da higher certificate.
Eh. Eh, ina da diploma.
Kana diploma.
Eh. To, daga nan aka soma aiki sosai kenan. Ban daɗe ba a can. Na shekara ɗaya ko da rabi ne sai aka creating ɗin, dama an creating ɗin Benue State out of abin nan daga Plateau. To, sai aka yi posting nawa in je na zama accountant na can. Daga shi ma a can ɗin ma, shi ma wanda yake riƙe da wurin kamar accountant, shi ma ina jin shi ma primary ne.
Ikon
Eh, to wannan abu duk ya fito ne ƙarƙashin abin nan na late Ali Alhakim, program nashi. Eh, shi ya ta ƙoƙari ya create wa'annan abubuwa domin ci gaba da mutanen arewa sauransu.
Mutanen arewa su samu ci gaba.
Su samu ci gaba.
Su samu shiga gurare.
Eh, gurare gurare. Eh.
Masha Allah.
Eh.
To, Benue ka wuce kenan.
A'a, daga nan sai na tafi Benue. Eh, na shekara kaman ko 3 ne a Benue ɗin, sai aka yi min transfer. Lokacin nan an abin nan na Abuja.
Na'am.
Eh, ana ƙoƙarin tasowa Eh, a dawo Abuja.
Tasowa daga Lagos a dawo Abuja.
To, muna da branch office a Suleja. Eh, shi kuma branch office ɗin, ko da yake wanda yake riƙe da shi ɗin ba ta samun dai progress.
To, ba a samun nasara.
Eh, ba a samun nasara. Sai aka kai ni can.
Duk Bank of the North ne.
Duk Bank of the North ne. Eh, da aka kai ni can fa muka soma aiki, kuma Allah ya taimake ni, ni mai shiga ma'aikata ne. In shiga nan office, in je wannan office, kafin a ce haka bankin ta miƙe. Eh, banki ta miƙe ta zama abin da ta zama. Kuma duk mun saba da mutanen su FCDA a wannan lokacin.
To.
Kuma su ne suka bani ɗaki guda wanda zan zauna.
Ma'aikatan birnin tarayya Abuja kenan.
Eh, Ma'aikatan birnin tarayya Abuja. Eh.
Hukumar da ke kula da su.
Eh.
Na gane.
Eh.
Na'am.
To, na zauna a nan a hankali a hankali ana ɗan gine-gine a cikin Abuja. Har Abuja ta fara tasowa. Mutane suka soma tasowa daga Lagos, ministry suka soma tasowa daga Lagos, suna dawowa Abuja. To, daga nan kuma sai aka ce in nemo guri inda za a buɗe branch office.
To.
A cikin Garki.
A Garki.
Eh, na nan Abuja.
Na'am.
Sai na same su suka ba mu wani gida a nan Garki. Wanda da ana kiran titin Festival Road. Amma yanzu an ce ko an canza shi zuwa wani Wani abu daban.
Eh, zai zama wani abu daban yanzu.
Eh. To kaji Eh, bunƙasa yake.
Da bunƙasa garin yake yi.
Eh. Su ma kyauta suka ba mu.
To.
Eh. Aka yi mishi kuskurima muka koma can.
To.
Eh, to a nan ne fa na dinga girma kuma ya zamana saboda na zama kusan abokin mutanen duk wanda suke zuwa ne. Ina da wani abokin, Allah ya ji kansa. Eh, shi ɗan protocol ne, mutumin Ringim. Allah ya ji kansa, Alhaji Haruna Ringim. To, da shi muka yi abin nan daga wannan ministry sai ya faɗa min wannan ministry za su taso daga guri kaza da sauran, kuma zan je zan yi yaƙin neman account nasu zan samu.
Allah sarki. Masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
Sai ya zama na dai ita Bank of the North ɗin sai ta zama kamar ita ne Central Bank.
To.
Eh.
Eh.
Eh, duk kuɗaɗen mutanen da suka taso za su zo su buɗe account a nan za a sa.
A nan za a sa.
Eh.
Banki ya ci gaba da haɓaka, ya ta haɓaka.
Bankin ya ci gaba da haɓaka. Sosai da sosai kuwa. Eh, ya haɓaka sosai da sosai. To, daga nan dai ana ta bani promotion daga wannan level zuwa wancan level zuwa wancan. Har dai na kai level ɗin area manager.
Na'am.
Eh.
Shikenan.
Eh, an bani area manager a nan Garki. Eh. To, Haka dai abubuwan suke ta tafiya, su dinga bunƙasa. Banki ya bunƙasa har aka zo kuma aka sami waɗansu canje-canje na management na banki.
Na bankin.
Eh.
Masu kula da harkokin bankin.
Eh, at the head office level ba. Eh. To wannan canje-canjen da za aka yi, shi late Ali Alhakim, Allah ji kansa da sa ya huta. Bai yi recommending wannan ba.
To, canjin.
Canjin, eh.
Eh, duk bai yarda da su.
Bai yarda da su ba.
To.
Cewa a kawo waɗansu executive directors su zo su abin ne, ce a'a, ce wanda su za su zo kawai su ɗebi kuɗi ne su
Ba wanda za su kawo kuɗi ba ne.
Ba wanda za su kawo kuɗi ba, kuma ba wanda za su kawo business ba. Aka sa dai pressure, sai resign kawai. Ya tafi. Aka yi ta samun dai yan canje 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 har ta kai dai ni daga Abuja aka kai ni Kaduna area manager. To ba a daɗe ba da kai ni suka kai Abuja ta kuma soma sliding.
Rikici. Abu ya fara ƙasa.
Eh, sai suka kuma dawo da ni Abuja. Aka bani kuma regional manager a lokacin.
Ba ma maganin area ake ba.
Eh.
An ɗaga likafa, likafa ta ci gaba.
An ɗaga likafa, eh, zuwa regional manager.
Premier Radio. Nagari na kuwa.